To sai aka koma kuma su kuma Hausawa da suke rayuwa a wannan wajen, sai aka ce musu, to ai babu wani ɗan ta'adda da ya hana ku zama lafiya irin wannan Bafulatani. Saboda haka duk inda kuka gan shi abokin gabanku ne. Kuma sai aka huro wutar fitinan daga ƙasa. Ko yanzu kun san cewa a irin ƙauyuka irin na Zamfaran nan da Sokoto da Katsina, akwai inda Bafulatana ba ta isa ta zo ta shigo kasuwa ta ci kasuwa ba, ba ta isa ba. Sai dai a tare a kashe a ƙona ta wajen. Wallahi kuwa akwai inda bai isa ya je ya sai da saniyarsa ya biya bukatarsa ba, sai da a kashe shi. Dalili shine ƴan uwansa su suke waɗancan abubuwa a jeji. Su waɗannan da suke zaune a rugage, su karan kansu an zalunce su ta hanyar su ma da wayancan da suke cikin jeji ba su bar su ba. In sun tashi zo su ɗaura musu tara, su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza. To wayannan kuma in sun tashi sai su ce ai waɗancan su ne waɗanda suke haɗa tsakanin waɗancan da waɗancan, sai zamanto cewa ana samun matsala. To wannan fitinar, abinda za mu iya yi shine mu yi addu'a. Mu yi addu'a. Abu na farko, Allah ya warware mana wannan mutar, wannan fitinar. Akwai ɗaya daga cikin ƴan uwa yake cewa sun je Sokoto, suna dawowa da irin Hilux irin na gwamnatin nan. Suka tsaya wani ƙauye na Zamfara, sallah za su yi, amma sallar da bata yi ba kenan. Ana kallon su sun ɗan yi kalan Fulani, sai suka ji ana maganganu, ai waɗannan su suke kai musu abu a cikin jeji, su suke kai musu abu a cikin jeji. Eh, ƙwarai da gaske. Abin ya riga da ya yi tasiri a cikin zukata. Na ji hira da aka yi da wata mata a yankin Illelan nan, wanda su abin da ya faru, su waɗancan masu garkuwa da mutane sun zo sun far musu, sun kashe kaza, sun kashe kaza, sun koma. Su kuma masu ɗan sa kai daga gari da suka tashi, maimakon fa su bi waɗancan cikin jeji, ba su bi su ba, kuma sai suka zo suka ƙara auka musu. Irin wannan ita fitinar. To sai aka samu cewa waɗannan wanda malam ya ambata su kuma sun fito daga cikin gari, ana ta yaɗa wannan farfagandar. Saboda haka ƴan uwa, mu yi addu'a, mu yi addu'a.